Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Zuwan Lilin Baba dubiyar Zango, an buɗe sabon shafi a Kannywood. Me yasa aka damu da lafiyar Zango fiye da saura? Wata matashiya ta koka. A jiya mawaƙi Lilin Baba da tawagarsa suka kai ziyarar dubiya ga jarumi Adam A. Zango, inda cikin tawaga har da matarsa da 'yarsa da kuma wasu daga cikin abokan sana'arsa da aka san ba sa ga maciji da su. Ga masu bibiyar al'amuran Kannywood sun san saɓanin da ya shiga tsakanin Zangon da 'yar ɗakinsa Ummi Rahab, da ya so ya aure ta, ita kuma ta bijire masa, ta koma ga Lilin Baba, wanda har ta kai ga ya aure ta. Wanda kuma hakan ya haddasa saɓani tsakanin Zangon da Lilin Baba. Wannan saɓani bai tsaya iya tsakanin Zangon da Lilin Baba ba, sai ya zama kusan kafatanin yaran Zangon da Lilin Baban an fara wa juna kallon hadarin kaji. Wanda kuma wasu daga yaran Zangon ake ganin kamar Lilin Baban yana musu ɗauki ɗaya suna komawa jikinsa ta hanyar manyan kyaututtuka, wanda wannan ya ƙara tsamama alaƙar tasu. Babu wanda wannan ɗauki ɗaiɗai na Lilin Baba ya bada mamaki da ya haɗa da shi irin Murtala Buloko, wanda na hannun dama ne kuma amintaccen Zangon, amma kuma kwatsam sai ganinsa aka yi bayan wani ɗan saɓani ya koma ga Lilin Baba. Sai dai duk wannan takau inda ake duk jama'ar na Lilin Baban har ma da Aminu J Town, wanda shi ma sun samu saɓani da Zangon a baya, amma sun shirya suka ɗunguma suka je dubiyarsa, aka kuma yafi juna, lamarin da yawa mutane da dama daɗi.
Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na baƙin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na baƙin ciki shine, a yi haƙuri, duk da an ce min Aminu karka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na baƙin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na baƙin ciki. Abin da gani na baƙin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa yake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama Saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu. Ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A Zango. Haka Adam A Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin, abin farin ciki ya same shi ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na bakin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka, annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman zamani su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A Zango Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya saka fara ne. Wannan shine. Duk mutumin da kaga baya son sulhu to shedani ne, Allah kuma ya tsine masa albarka. Dalilin Baba da Adam A Zango yau an yi sulhu. Shekara da shekaru ba a koga maciji tsakanin Adamu da shi da Lilin Baba. Allah ya jarraba Adam A Zango da accident da ya yi, zai yi tafiya daga Kaduna zai je Kano. Ya yi accident, mummunan accident, amma alhamdulillahi yana raye kuma yana samun lafiya. A daidai lokacin da Lilin Baba ya ji labari, ya kira mu muna Abuja ya ce ku taso mu je mu gaida Adam A Zango. Ya ɗauko su Boloko, su Alfazazi da sauransu, ya ce dukka ku zo mu je. Wayannan mutanen da nake maka maganan fa, da damansu akwai saɓani na rashin fahimta tsakaninsu da Adamu, amma aka aji, aka ce yanzu ba magana ba ce ta saɓani, a'a magana ce ta ɗan uwanmu Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya na accident. Ku ajiye komai ku zo mu je mu duba shi, wannan abu ya mana daɗi. Mun je asibiti mun samu Adam A Zango, mun samu ƙanin shi Kabiru da al'ummar da ke wajen, aka yi addu'a, aka yi sulhu, aka yafi juna, aka yi musabaha, aka yi dariya. Wallahi tallahi gashi dai mun je duba mara lafiya ne, amma saboda farin cikin da muke ciki duk mun manta me ya kai mu wajen. Wannan abu ya mana daɗi. Duk wanda ya ji bai ji daɗin wannan sulhun ba, Allah ka tsine masa albarka. Duk wanda ya ce bai ji daɗin sulhun nan ba, bai ji daɗin ziyarar dalilin Baba na gaisuwa da ya kai wa Adam A Zango har asibiti ya jajanta wa ɗan uwansa musulmi akan abin da ya same shi ba, Allah ka haɗa shi da ciwon damuwa, Allah ka sa mai ciwon gudu. Allah duk wanda bai ji daɗin wannan sulhu ba, Allah ka tsine masa. Lilin Baba, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji kan iyayenka, ya raba ka da sharrin mutum da aljan. Duk abin da ke tsakaninka da shi na rashin fahimta, yau da ka ji shi ɗan uwanka ne cikin damuwa, ka ajiye, ka ce Aminu ba magana ba ce ta gaba, ƙarya ce. Ku zo mu je mu gaida ɗan uwanmu, mu mai fatan alkhairi da addu'a. Inda ya mutu fa, a ina za a haɗa a yi wannan sulhun? Wannan abin da ya faru da Adam A Zango izina ne Allah ya nuna mana. Babu magana faɗa yau da ka yau har abada tsakanin Lilin Baba da Adam A Zango. In Allah ya yarda muna addu'a kar Allah ya ƙara kawo abin da zai kawo saɓani. Munafukan da ke shiga tsakani suke haddasawa, Allah ka sa mota ta kashe su, Allah ka tsine ma iyayensu, ka ci kutumar durin uwarsu.
Hakika wannan abu ya yi shi kansa Zangon daɗi, inda a shafinsa na Facebook ya wallafa bidiyon ziyarar da aka kawo masa, gami da rubuta wata ƙaddarar ni'ima ce a rayuwarmu. A wata wallafa kuma ya rubuta haƙuri da yafiya shine cikar imanin mumini. Da fatan Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma ƙara ba su zaman lafiya.
Ya kuma ɗorar da sulhun nasu. A wani gefen kuma wani matashi ne ya kira ga Adam A. Zangon kan wannan abu da ya faru da shi, ya kamata ya zame masa darasi, duba da addu'ar da ya na cewa baya fatan ya mutu yana fim. Wala Allah Allah ya amshi addu'arsa ne shi ya saka bai ɗauki rayuwarsa ba. Dan da ya mutu to ya mutu ne dan fim. Dan haka sai ya hankalta ya san Allah ya ƙara ara masa lokaci.
Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da kai? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim? Duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya. A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah. Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka insha Allah.
Sai dai fa wasu daga yaran zangon har da wasu daga masu saɓanin aƙida da malamin sun yi dai masa raddi kan wannan bidiyo nasa. Duk da shi zangon bai ce komai ba, ba ma lalle ya gani ba, don yanzu ta lafiyarsa yake.
Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah. Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah.
Duk inda ka ga mutum yana da son nuna iyayi da neman fitina da neman suna, to ɗan izala ne. Saboda Allah yanzu Adamu Zango yana cikin wannan yanayi na kaddara, baka iya masa fatan alkhairi ko ka taya shi da du'a iya samu lafiya ba, amma za ka bijiro masa da irin wannan. Shin shi kaɗai ne mutum mai aikata zunubi ko mai aikata laifi a faɗin duniya, ko kuma 'yan fim su kaɗai suke aikata zunubi? Ku akwai waɗanda suka kai ku aikata zunubi? Kuna ta'ammali da mata, kuna kwartanci, ga malaman ku nan suna ta'ammali da azzaluman 'yan siyasa, suna mara musu baya, suna sace kuɗin ƙasa, sun lalata ƙasa baki ɗaya. Shin ka iya shiryarwa ka bari duk wannan al'amura suka lalace? Babu azzaluman 'yan siyasa, babu mutanen banza a ƙasar nan baki ɗaya, amma sai 'yan fim kuka saka mu idanu. Wace irin rayuwa ce wannan? Wannan haka ake musulunci? Saboda Allah yanzu in wani naka ne ya sadu da irin wannan kaddara, zaka so a yi masa irin wannan abun? Zaka so a yi masa wannan? Zaka ji daɗi a rayuwarka? In kana son ka ba shi shawara ko ka gaya masa gaskiya, ka bari ba a wannan karnin da wannan yanayin da ake ciki ba. Idan ya bar abin da yake yi, kana da sana'ar da zaka bashi, kana da abin da zaka bashi ya ci gaba da yi a rayuwarsa, tunda har ka shaide shi da cewar ya nuna yana son ya bari din ya gyara, to sai ka zuba masa idanu ka ga ikon Allah. Ai ya wanke zuciyarsa tunda har ya saka niyya. Wai wani rahimahullah, Dr. Jakin shine rahimahullah wanda ya zagi manzon Allah, ya zagi iyayen ma'aiki. Kai Allah ya sauwaƙe. Allah ka kare mu da wannan aƙida ta izala, ta ganin kai a matsayin mutumin kirki amma wani mutumin banza. Ka shagaltu da laifukanka da irin abubuwan da kake aikatawa a wurin Ubangiji ka nemi tsira, ba wai ka saka mu wani idanu ba.
Asalab kake Kowaye dai da farko dai ma sai zan ce durin uwarka. Eh, na ƙara ma da durin uwar baba da ta haihu babanku. Ka fita a harkar mu, ka fita a harkar abin da ya shafi Adam A. Zango. Saboda abin da ya faru da Adam A. Zango muƙaddari ne daga Ubangiji, Allah ne ya aiko shi kuma Allah ya kare shi cikin hukuncin Ubangiji. Saboda kai ba malami ba ne ba, saboda kai ba komai ba ne ba. Kuma wannan abin da ya faru da Adam A. Zango kaddara ce ta zo. Kuma kowane bawa da ya gani a rayuwarsa akwai irin kaddarar da Allah yake jarraba sa da shi. Me yasa mutane kuke jahilta kanku ne? To ka tabbatar min da kai jahili ne, daƙiƙi ne. To ka sani ba ma shiga hurumin mutane, ba ma shiga abin da bai shafe mu ba. Amma tun da ka shigo hurumin mu dole mu ci durin uwarka, kowa ya tsaya ma. Ka fita a harkar yan Kano, ka fita a harkar Adam A. Zango. Saboda dan na ji surakatan da kai, idan na ji irin bayanan da kai, abin da nake so ka gane guda ɗaya ne zuwa biyu. Shi Adam A. Zango da kake ganin sa mai ɗaukaka ne. Kuma ni a tunanina ma don gutsun uwar babanka ina ga turo ka akai.
Duk maƙiyan da suka turo ka ka ci mutuncin Adamu a irin wannan lokacin da ya kamata ka taya shi da addu'a, kake faɗan munanan kalamai a kansa, to ka tabbatar mana cewar kai maƙiyinsa ne. Jahilin banza da ƙiƙi. So ka fita a harkar mu, ba ma shiga abin da bai dame mu ba. Ka fita a harkar yan fim, kai ba komai ba ne ba. Kuma da ka sani mutum ko ba ɗan fim ba ne shi, suna yin accident akan hanya su mutu. Direban da yake jan mota sana'arsa ce kuma fa, wanda zai je kai wa mahaifiyarsa ziyara kuma fa zuwa wani guri fa, shi da ya faɗi akan hanya ya mutu kuma fa ya accident din shi kuma ka ce me? Yan kasuwa da suke struggling sinan sinan kuma Allah ya ɗauran su kuma su ce me? Sai iya ɗan fim ne yake mutuwa akan hanya? To shine wannan ya nuna min alamar cewar kai jahili ne, baka san ma me kake ba. Kuma ka fita a harkar, billahi la zuwa rahmanu, ba ruwanmu da kai, kar ka shiga hurumin mu. Tunda ba za ka iya taya mu da addu'a ba, to ka ja bakin ka kai shiru. Amma ka fita a harkar mu don gutsun uwarka, na zage ka ko waye gatanka don kutumar uban babarka. Ba ma shiga abin da bai shafe mu ba. Kai jahili ne, kai daƙiƙi ne, kai duk abin da za ka yi. Wai injiniya asalam, a ina ka zama injiniya? Dan bura uba shege, injiya hauka, ko ba haka ba ne?
Ita ko wata TikTok ƙorafin ta ɗaya inda aka raja a wajen yi wa zangon addu'a ba damu da wanda ke ɗaya motar da suka yi hatsarin ba, inda ta ce kawunta ne a ɗaya motar da matar da zai aura sun je siyayya kayan aure, a hanya hatsarin ya ratsa da su, inda wacce zai auren ta mutu take, shi kuma ya shiga koma. Yanzu haka bai san inda kansa yake ba, har yanzu bai farfado ba.
Assalamu alaikum jama'an TikTok, ya kuke? Ya gida? An yi sallah lafiya? Da fatan kowa yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana. Sannan kuma ya haƙurin mu gabaki ɗaya abin da ya faru na maganan waɗanda suka yi hatsari a Ɗangora, da wanda suka mutu da wanda suka jirkita, dukansu Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma suka mutu Allah ya ji kansu da rahama, ya sa su huta, ya sa aljanna ce makomar su gabaki ɗaya. Amma ina da wani magana guda ɗaya. Abin da nake ta gani a social media yana yawo, kowa yana sakawa, kowa yana saka "Zango baka mutu ba, Zango baka mutu ba." Na san Zango celebrity ne, ba wai ba celebrity ba ne, celebrity ne, so don haka ba kai comparing ɗinsu da wani ba. But you guys, ku dinga aunawa waɗanda fa suka yi hatsarin nan tare, su ma fa musulmai ne, su ma fa iyaye suka haife su, su ma fa 'ya'ya ne da su, su ma fa mata ne da su gabaki ɗayan su wanda suka yi hatsarin nan gabaki ɗaya. Mutane ne fa, ba wai kaji ba ne ba. Kuma ba bishiya ya je da ka balantana ku ce ya je da ki bishiya don haka babu wanda ya mutu. Kuna da labarin motan da ya yi hatsari tare da shi da Zango, macen da take ciki ta mutu. Kuna labarin mutanen da suka mutu a ciki, kuna labarin shi yau Zango yana buɗe baki yana magana. Ni wanda suka mutu a ciki, wanda suka yi hatsari tare da shi da Zango, babana ne, babana ne, kanin mahaifiyata ne. Da suka mutu akwai wanda yake saka su ciki, akwai wanda yake saka su cikin addu'a? Duka babu wanda yake saka su cikin addu'a ga baki ɗaya. Sai dai kawai idan aka tashi ana magana a ce "Zango baka mutu ba, Zango baka mutu ba." Ba ku sako wannan mutane da suka ɗauka suka je. Shi yanzu ba ma ya motsi, Zango yana iya ɗaukan hoto har a yi magana da shi ma. Alhamdulillah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi shi ma. Amma fa ubana da nake maka magana, wanda suka yi hatsarin tare, yana can yana cikin ICU, yana cikin coma, yana cikin coma, yana cikin coma, har yanzu bai farfado ba. Matar da zai aura saura wata 3 bikinsu, tare suka yi hatsari, Allah ya mata rasuwa. Duka wa'annan abubuwan ba ku ganin su, ba ku saka su cikin addu'a, sai Zango. Zango Allah ya tashe shi kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya. Amma me yasa su ba musulmai ba ne ba? Kai ko ba musulmi ba ne ba, yau wani ya faɗi ya mutu sanadiyan hatsari, ka ce a Allah ya, amma sai Zango Zango kuke faɗa, inda kuka san shi kaɗai ne ya yi hatsari ba tare da wani ba. Sauran ba mutane ba ne ba, kaji ne su. Sai ka ce ba musulmai yan uwanku ba. So ni ba wai ina jin haushi ba ne ba saboda kowa yana magana a'a Zango Zango. No, ba haka ba ne ba. Like, what you guys are doing is not fair. Kaga kun gane, ga baki ɗayansu addu'a ya kamata mu musu ga baki ɗaya. Allah ya tashi kafaɗin su, wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta, wanda kuma suke nan suka jikata Allah ya ba su lafiya ga baki.
Sai dai abin da wannan baiwa Allah ba ta yi la'akari da shi ba, ba ma kawunta ba, kanin zangon uwa ɗaya uba ɗaya da kuma yaransa Oga Abdul, ai duk ba su samu jajantawar da zangon ya samu ba. Lamarin in aka ce ya haɗa ka da mai ɗaukaka, Ai sai sa'a za a yi ta taka, tunda shi aka sani. Sauran kuma wani ma bai san su ba balle ya damu da sanin wani hali suke ciki. Da fatan Allah ya sa mu dace.